To bismillah, Musa, zo ka gyara. Ai nan ma ya kamata a basu. Eh. Ko a zube su a ƙasa kurum ko? Za su yi? To.
Nan sun yi wannan ne.
Eh, to zube su gaba ɗaya a ƙasan kawai. Kowace ta ɗauka kanta. Kafin mu je ga mai magana na gaba, malam ya yi wasu maganganu wanda ya kamata a ce mun ɗan dajiya kaɗan a kansu ko da na ‘yan minti kaɗan 2 zuwa 3. Babu shakka, thaqafa ita ce ɗan adam. Ya zama duk abin da za ka yi kana da masaniya akan abin da kake, sannan ya zama ka san a ina kake, ka san daga ina kake, sannan ka san inda za ka je nan gaba. Wannan ina magana da ‘yan uwana ba masu ƙasida kaɗai ba, musamman wanda muke tafiya kafaɗa da kafaɗa da su kullum a cikin wannan aiki da ɗaukaka ambatan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Zan yi wani tarihi kaɗan wanda da yawa sun san shi. Mu dai a baya tun muna koyi islamiyya kenan, yanzu ma muna ɗan gwadawa, amma dai irin wancan tsarin kam ya ɗan yi mana nauyi saboda rashin zama wuri guda. Muka rubuta kasida, sannan wasu daga cikin ɗalibai su rera ko, wanda ina ga shi ne ainihin abin da ya zama alaƙa ta da Murja, yin wannan kasida ta yabon Annabi sallallahu alaihi wa sallam har aka matakin da ake kai. Yin wannan kasida, amma ban taɓa tsammanin wai zan tashi a ce wane in an zo layin su Alhaji Nasiru a kira ni ma ce sha'iri ba. Kawai dai muna kallon su. Zan baka wani labari ba ka taɓa sani ba, ko ka sani ka manta. Kasidar farko da muka taɓa yi a duniya ka wacce muka fara shiga studio aka yi ta Alfa Salam ko? Na? Ƙasar ɗaya ne da ne ƙasar ɗin ƙwaya ɗaya lokacin an buɗe Freedom Radio tana sabuwa. Wanda ban da kofi Alhaji na baku. Bai san ni ba. Na zo Freedom Radio ya yi fakin da motar shi. Ga wani gudunmuwa nan. Ban da wani fa. So lokacin su kaɗai muke kalla, su da taurarin yaban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wanda inda Dr. Baba Karami zai zo nan ya maka bagani ba ka ɗan tarihin yadda suka ji gwagwarmaya, za ka kai ba komai kake bai yanzu. Ba wata wahala da ka sha, ba wani himma, ba wani ƙoƙari da kake yi, billahi lazim sai kare da za mu ba shi abin magana a jima za ka ci. Me nake so in ce? Muna yi dai kurum. Sai dai ni abin da na fi in na kawai in sa mota na ni kada in dinga ji. Bayan na koma mai ne ina aiki, ina dawo na yi aure sai in ga sai da a gida a zaune tana jin yabon Annabi ko dai wanda ta yi kafin a aure ƙwaya biyu, ƙwaya uku kai, da Alfus Salam da kowa da gwani ne da ƙaunar ka ce manzon Allah ke maganin wayo kaina, ko ta kunna fadar bege ko Kabir Dogarai tana ci ko Malam Bashir da Musa ko da irin wannan tsara biyu musamman. Sai na ga tunda Allah ya mata baiwan sauti mu dinga shiga studio. Haka muka ne ba je muka je muka yi a gurguje. Shi ma na zo Kano ina jin wannan CD a mota na, sai wani Abdurrashid duty announcer ne a lokacin a Freedom Radio, shi kuma za shi filin ƙwallo sai gani shi dan Allah ko rage mu hanya, na rage mishi. Sai ya ji kasa din, sai ce da Allah yana buƙatar wannan kasa din, yana so ya dinga ji. Shi ne ainihin fitowa abin da na bashi, shi kuma sai ya ji dinga playing a media. Sai ya kira ni yau ya ce wane ya ce da Allah ɗan ba su ce kai mana. Ƙarshe ma na ce kai duk wanda ya ce kai ka bashi. Da yawa sun san wannan tarihi, matar sai ya kira ni yake ce a karan kalla abin da ana yawan karɓa.
Me zai hana mu kai shi kasuwa? Na ce a'a, ba zan yi wa annabi ba siyar ba. Sai ce ba haka nake nufi. Idan za ka iya ba mutum 1,000 kyauta, kasuwa za ta iya ba mutum 100,000. Sannan ka yaɗa ƙaunar manzon Allah. Da duk wanda ya ji wannan abin da kuke yi, to babu shakka in yana son annabi sai abin ya motsa. In kuma yi wa abin ruƙon sako-sako, to zai ƙara rikewa da ƙarfi. Sai su ka je ka binciko nawa ake yi yadda ake yi. Haka da zo Kano muka haɗu, sai yake gaya min gashi gashi muka samu wani wanda na san shi a baya, muka tattauna da shi, haɗa mu da masu buga, suka ce gaskiya ba su da buga CD na ba saboda ba san da ba, amma an zaba da kuɗi a buga shi ke na ce kuɗi ba matsala ba ne, nawa ne suka faɗi? Eh, na ce to gashi. Aka ji suka ce to za ka ɗauki hoto. Na ce a ba sai an sa hoto ba, dan sa fulawa a yi kaza. Suka ce a yana da kyau kaza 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 dai. Aka je aka yi, aka zo aka yi artwork ko aka saki CD. Ka san aka kalla sai da aka fi wata 2 ko 3 ko ba ɗaya ba sai ya kira ni mai sai da CD ya ce ma akara makalla CD nan ba a siya. Na ce bisa saboda ba san ka ba. Na ce to ai kai ne kace ba za ka bayar bashi ba, ka ba su bashi ai. Ya ce in na ba bashin ba za su biya ba. Na ce ka ba su. Ni a zuciyata na yi danya da san annabi, ba sai kuɗin sun da ba, amma in na gaya ma haka zai riƙe abin ba da ƙarfi ba. Eh, na ce ka je. Ce to babu laifi. Sai ya kira ni bayan kwana ku ya ce wallahi bashin ma ba a karɓa. Na ce to ba komai. Na ina zaune bayan kwana kamar 4 ko 5 da yin wannan magana, sai na ga wata waya ta shiga wayata, sai na daga. Sai wata mata ta ce suna na wancan mata shi to wannan. Ce na zo Kano da shehin da ita duk suna raye. Sai na ji an sako kasi da yaya ba zan yi kuka ba a gidan Radio Freedom. Ina cikin ji sai hawaye, dinga kuka har ne bacci. Ta ce sai na farki da Shehu Ibrahim. Sai ya ce wannan abin da kike ji ɗin nan ana siyawa a kasuwa, ki je ki siya. Tana nan mata. Eh, ce ka je ki siya. Ta farka ta kira kaninta ta ce ai da ake sayar da CD ko cassette. Sai ya ce ai sai dai kasuwa ko bai ta ce mu je ka raka ni. Ta zo ta dinga yawo a kasuwar tana tambaya tana kwatanta kasida. Kowa ba shi da shi. To Allah sai amfani da wannan yawon take tana tambaya sai ya zama shi da talla kasida. Har ta zo shagon Sunusi sai ta gani ta siya ƙwaya biyu ta ce ba ta nan ba na shine ba ta kira ni. Allah kenan. A san washe gari sai ya kira ni sai ya ce a karɓar kallawo ƙwaya 5,000 aka buga, sai ya ce min wannan ƙasar ɗin fa saura ƙwaya 700. Na ce ya aka yi ce kawai ya gana ta zuwa ana siya. Da following day sai ya ƙara kira na sai saura ƙwaya 30, shi ma na daina siyarwa bulk ne yanzu pieces nake siyarwa. Da ya ƙare. Na ce to me kake so a yi? Ce ina ai kan fara ai zuwa za ta ƙara bugowa. Na ce to dan bana mata, it was Wednesday. Na ce jibi Friday in Allah ya dawo bi Kano. Sai ya ce to ba damuwa. Na shigo Friday Kano sai na same shi. Da ya tashi zuwa sai zo mun da uwar da ribar gaba ɗaya. Wato ribar ta ninninka uwar. Sai ya ce gashi. Sai na ce dai me wani ce duka kuɗin ka ne. Amma ina neman alfarma yanzu kuma. Na ce bai faru ka siyar mun da right din yin dinga buga da kuɗi na. Da haka nan ma ya ce wani huge amount ya bani. Wannan kuɗin su ne suka yi ambato asali. Sai na tsaya da tunanin ya za a ce ban annabi kuma a saida. Ina kokwanton cin wannan kuɗin. Na daɗe ina da tunanin a rayuwata yadda zan zama alkhairi ga al'ummar manzon Allah. Saboda ko kaka juhudul muqallidi zama kana cire wani abu kana sa a bakin masu salatin annabi. Sai ya ce to na samu hanya. In dai in an yaba annabi an sai da CD ana iya samun wannan riba. To wannan riba zan yi amfani ta gurin yin foundation. Ka ji abin da ya ambato kenan foundation. Bayan kwana biyu sake kira na can ma na koma aiki na, sai ya ce yana so da Allah ana da masa a yi bidiyo mana. Na ce to na zo za a yi. Ya ce ai shi zai ɗau nauyi. Na ce babu dama. Ya zo da takarda ya ce sai dai mai rubutu duk abin da zai ɗau nauyi zai ba da kuɗi duk abin da ya samu amma nasa ne. Na ce babu dama. Ba shi ne matsala ba. So dai abubuwa da zuwa sun faru.
Har na kai cewa idan ka zo Kano, mutanen Kano akwai san annabi, ka sani. Abokanka da da yanzu sun fara alfahari da kai cewa a cikinsu an samu yabon manzon Allah. Ƴan uwanka har wanda suka ɓuya sun fito, a cikinsu an samu yabon manzon Allah. Waɗanda kuma da ba san ka ba yanzu sun taso ko sun ji mai yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To wannan abin sai ba da wani irin dama ta cewa lallai yanzu babu abin da muke buƙata illa iyaka musamman komar aikin da muke. Ga su duka suna nan, kaga yanzu ga wasu biyu masu shigo tare da su muka zauna, so gida ya zama kamar kasuwa. In na zo Kano ba masa katsinki, sai ga kowa tunda ba a Kano kake zaune ba lokacin, to suna zuwa mutane da ta gidanka idan iyalinka ne, kamata ya mu samu wani office. Duk abin da zan ce dama ina tunanin zan yi foundation. So mu je mu samu ga Alhaji Munzali, su suka je suka kama guri suka biya, sannan suka kira ni cewa mun samu guri. Da na samu a nan ƙofar da abun da Malam Bashir ko wannan saman biyanan nan ya samu mana shi, suka ce a'a su sun riga sun kama a gurin dutse da Allah sun biya kuɗi, in zo in gani. Muka je aka yi da bakin shi aka gyara, shine inda muke har yanzu wannan gurin tun 2011 ko 12 har yanzu kuma yana nan. To shine na ce to mu zo mu yi foundation mu duba su wane ne masu rauni. Misali a ce wannan sha'irin manzon Allah ne ya koma ga Allah, ga yarsa su ta gayyara, wannan limami ne, wannan ladani, wannan kaza, irin wa'annan kawai muke so mu yi focus. Kuma alhamdulillah kullu yana cikin kuɗi, ta biya kuɗin sabi. A irin wa'annan mutane da muka fara yau waɗansu sun yi digiri, kuma a yau muna da ɗalibi tun daga kindergarten har university wanda yake ƙasan wannan foundation.
Alhamdulillah.
So shekarun kaɗan amma Allah ta'ala ya girmama aiki. Kuma a haka muna gaba komai muke ba wallahi tallahi, dan za mu iya abin da ya fi haka irin yadda Allah ya ba mu. Allah ya kai mu sanda za mu yi din saboda arzikin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. So sai muka ce a to wayannan ƴan kuɗi ko ba sun zama ba za su isa ba saboda bukatun suna ƙaruwa. Sai muka ce to ya za mu yanzu? Na ce to ina tunani dama in na je studio za ka yi kasida. Akwai kasidin ma da a coci aka buga su. A coci? Saboda a inda nake zaune wannan cocin su ne suka kware. Ka gane sanda muna lalila ne, pastor ne ke kiran Sam, matsali ya san shi, yana yi yana kuka. Muna kasida ba ya gama gida ɗara ya ce kai wannan mu bari shi gobe ma dawo mu ɗora yanzu kan zuciya na ta karaya. Pastor ne amma ana kasidan yana kuka. To irin wannan abun sai muka ga cewa in muka zo Kano kuma za mu yi muka ji sai ka ta al'umma kasidar siyasa kowa ka ko wani abu dai mutum wannan sannan ka to annabi shi sai kishi dinga motsa mu. Sai a ci annabi ya.
Gaskiya.
So da haka wanda zai yi mana su ka ce ba komai a ciki ba, ba waƙa, ba waƙar siyasa, ba waƙar fim, ba waƙar duk wani abu babu. Me zami kawai sai muka ce mu take mu ma illa rasulullah, sai manzon Allah shine sai a ce annabin dai, ko shine ainihin kalmar annabin dai, illa rasulullah. Dangi sai mu ce annabin dai. Gasa in muna shi mu jami'an mu kenan, in an ce a motsa jami'a to za mu ce dangi, ko in an ce a raya aqida za mu ce dangi. A to suna nan kuwa dangi. Wace bala abba shi kadai ya zo ko ba mu tawagar da sun zaga birna, ashe suna can kuma sai ranar sallah ko Allah ya bar mu ta annabi. To haka muka dinga har aka kawo matakin da kuma Allah ta'ala ya gaba. To sai zama muka ga wani abu, idan mutum ya zo student ne ya kasida sai ta karbu, sai kawai tafi na shi sunan sa wani ambato ne muke so mi ba. Dalili an wuce su a wasu abubuwa da yawa wanda muna ganin mu ba sai mun koma baya mun musu bayani ba, amma suna da haƙƙi kuma. Ina fata an gane, wasu da sun sai fam ko sai su dora su tafi, sai muka a su damuwansu kawai in ka shigo ya za ka yi kwalliya, ya za ka kece raini, ya za a yi biki a gayyace ka ko suna ko ɗaurin aure, ba shi ne manufan ba kaɗai ba, ba shi ba ne. Daga cikin manufan ba lalle akwai canza bukukuwanmu daga gargajiya ko kuma shedanci zuwa abin da muke musulunci.
Yadda in za a kashe kuɗi a je a ɗauko wani shi mawaƙin banza ya zo ya ɓata tarbiyya, to mai yaban manzan Allah shi sa kuma matan mu su suka shiga gidaje suna yi. Muka koma gefe, ka gaice da suna ko biki sau dubu ni ba zan yi ba, sha'irin biki ba ne ko suna. Eh, amma mata in ka ce za su to su wannan dama nasu ina da aya da hadisai na annabar zan iya ba wannan kariya, amma har yanzu ban samu dalilan da zai sa namiji ya cikirwa gaban mace ko mace gaban namiji ko maza cikin mata ana cikin ba. So amma maganin wannan shi ne ake ƙara masu sha'anin su. Wannan manzo Allah ya faɗa inna li kulli qaumin eid fa hadha ila da'unna ya Abubakar basu si har in ana biki ma manzo Allah sallama ya ce kun shirya amarya, mun shirya, an hada ta da mawaka, su ce ya Rasulun a'a ba ku hada ta da miya na kuma te na a samu mawaƙiya. In an yi biki ba waƙa, manzo Allah ma yake ce lani ya ce abin da ya raba biki da zinaki, aure da zinaki shi ne kiɗa, waƙa, ai kada. To muka ga to me za a yi an zo kiɗan ne? Shi ne a yabi annabi mata a wasu. Da muka tashi shekarar 2017 ko da muna ambato muna ambato muna ambato, sai zama to bismillah shi ga kujerar. Muna ta yi a junanmu, to sai aka ɗan samu wani waƙi'a na wasu abubuwa wanda haka wai duk abin da kake akwai jarrabawa. Zaka ga mafi muni shine haɗa rigima da musulmi. Kai in ka mayar da martani masoyin annabi ne, shi kuma sai ka ga ya saki jikinsa yana ya ka haika ba yadda ka iya da shi. Hatta kai ga wani zai rubutu ya ce ai waɗannan continuation ne na Boko Haram, wayyaz billahi. Wani ya je ya kai wurin DSS, wani ya je kai mun kai matsayin da sanda muna maulidi aka turo inda ba su sare mu. Sai muka ce to ya kamata mu tsaya mu yi wa abin nan tsari a hukumance, ƙasar mu tana da ka'ida, ba abin da muke a ciki na ta'addanci, komai namu a buɗe yake. Sanda aka je aka ce Boko Haram, da na je office ina ga da kai ake alaji su muka je da shi. Sai muka ga office guda an aje TV ana kallon programs ɗin, aka ba wani abu wanda ya kamata ta'addanci. Allah ya wanke ba mu ka wanke kanmu. Wanda yayi abun kuma aka kira shi aka ce zauna ga mu ga su, menene laifin su? Yace wallahi babu. Babu ito kan mu ƙara jin komai. To amma kai yana da ƙimar soyayyar annabi, in ƙarya yake kai da gaske kake. Wallahi duk masoyin annabi na da alfarma a gurin. Yadda malam yake faɗi, sha'iri wato yana da wata mun yadda a kira mu sha'irai fiye da komai a duniya. Na auna abu da yawa wanda sai ga cewa wannan shi'ir yana gaba da shi in sha'iri ya san waye shi. Hanya ta farko shine yadda za ka yi ta'abirin ƙaunar da kake wa manzon Allah, babu wata hanyar ta kaiwa ka. Hanya ta biyu, yadda za ka sauke nauyin da yake kirjinka. In na ga masoyin annabi mai istigrak, kamar irin su Malam Mustapha, su Naziru, su wani su masu salati dai, ba su waƙa tausayi suke ba, saboda wannan nauyin da ke kirjinka suna ji, amma kai Allah sai baka hanyar da za ka sauke su, kuma Allah bai ba su hanyar da za su fadda shi ba, sai dai su saurara ko su zubar da hawaye. Kuma ba mai taya ka ɗauka su, kai kuma akwai mai taya ka. Shi ne idan ka fitar da wani abu wani ya ji wannan abin, shi ma sai ya ga haka ne ba, to kai ka sauke nauyinka, amma su kuma suna jin wannan nukurkusan da ke cikin kirjinka. To sha'irin annabi sallallahu alaihi wasallam san da yake rubuta kasida yawan annabi, shi ya san me yake ciki. In kai sha'irin annabi da za ka iya kowane sha'iri uzuri in dai annabi kan ba, saboda wannan zafin zuciyar da nauyin ƙirjin da cuɗewar tunani da cijewar ƙwaƙwalwa, halin da kake shiga, shi ma fa wannan sha'ir an yi ruwan bismillah shuna. Ok, akwai guri ne? To bismillah, bismillah, ga kujera can. Shi ma yana ji. Allah ya sa an fahimce ni. Bismillah, tawakkal, bismillah, shi ma yana ji. Abu na gaba sai kaga wannan sha'ir Wani Allah ya bashi murya, wani ya bashi hikima, wani Allah ya bashi murya da hikima gaba ɗaya, amma ya ce ba zai yabi sarki ba, wanda in duniya yake nema zai yi wa sarki ya bashi kuɗi, ba zai yabi ɗan siyasa ba ko da ya kama da ke shugaban ƙasa ba. Duk wannan abin yana kuma kallo waɗansu na yi ana ba su kuɗi, si waƙa aure, si waƙar suna, si waƙar siyasa, si waƙar kaza, duk an su. Shi kuma yana nan yana yin yaban ana liƙa mashi la yu'minu wala yughni min ju'i, kuma shi ya yadda wannan shi ne layinsa. Wani abun ya fi ƙarfin abin ko ta wani ɓangare, amma ya yadda akwai manyan kowane mataki akwai wannan gashi yana gab da zama professor, kuma sha'irin manzon Allah ne. Wa in kana da kuɗi, wannan mai kuɗi ne, kuma sha'irin manzon Allah ne. Ga su Sheikh Ishaq can ko shadda da sunan in tana magana to za ta amsa su ne ko sha'irin manzon Allah ne. Ga su nan barkatai ko ta ina, kuma sha'irin manzon Allah ne. Amma za ka ga gobe ka ce su bace sun je maka ka riƙe a gurin maulidinka kana lika musu yan biyar biyar, kuma suna jin daɗi yaran su, wanda ba abin da za su da wannan abin da ka lika musu. Me suke buƙata? Ambaton manzon Allah ya fito tashin su, wa rafa'ana laka dhikraka ta tabbata a aikin su. Sa muke so mu ji ana cewa wani, ni ina son ji a ce mu sha'iri ne, duk da har yanzu sun hana ni murya, ko sa na duk sun haɗe murya. Dan za ka raba masa wai Allah murya wannan za ka raba mutum ɗari ta ishe su, amma ya riƙe shi kadai. Karau kallah da ba dan kai ba da sai ya ci a ji tsoron Allah, wallahi ya raba. A shekarar 1438 zuwa 1439, wanda ya daidai da 2007 2018 kenan, shekara ɗaya ko biyu kafin corona. Wannan na faɗa waɗanda muke aiki tare, muka tsaya muka shirya wannan manifesto ɗin. Wannan ina faɗa ne don waɗanda muke tare su san aikin da ke gabansu ko da mu mutu. Waɗanda kuma ba san ana ba, to gafa inda muka rusa. Ko muka tsaya muka tsara wannan abin wanda shi ne muka yi rijista da shi. Zan karanta wasu fejika ɗaya biyu haka don mu san ina muka tafi. Allah ya sa matan nan suna jina, yan za ku gane muna da mutum biyu ne ana. Akwai yan ambato, akwai yan min fito. Yawwa, idan ya zama aiki ka kawai sai ana taro kai kwalliya ka zo ka zauna mun fito kake. Amma in kana gamawa dan ka fara, to ambato kake. Kullum a cikin aiki ake. Yara wasu zai ga abin tausayi a karamkullah, astaghfirullah, ba su shiga na amma dai in amal in ka za ku tafiya nan ku tabbatar Allah ya fuskanta. Ba komai a ciki sai manzon Allah. In za ka to haka ne. Kaga mun sa suna shine Ambato Foundation, taki dangi annabin dai, to duk tafiya ko manufa. Babban manufa mu shine kimsa soyayyar annabi a cikin zukata da yaran al'ummar annabi, dan ƙara yada addinin musulunci a sassan ƙasashe ko da ke wannan yanayi. Zaka ga zan ba da misali guda biyu. Ɗaya ga su waɗanda suka ji mun je wani gari a cikin, ba zan faɗi sunan garin ba, amma dai wajen Neja ne, saboda security sai suka hau dutse za su yi wa'azi. Sun hau saman dutse kawai sai gashi a da addina an kewaye su. Da su ga sai ba ga dutse baka hau mai kallo. Bando ai ba magana wa'azi kuma yanzu. Eh, to bayan sun sauko sun faɗa mana ga malam Busuri sai tara malaman gari duk musu masifa. Yanzu kuna ƙasa da ilimi amma ba za ku ce a ba ka yi. Udu ila sabili rabbika bil hikmati. Eh, nace in za ku yi maulidin annabi ku hau dutsen, ku kai musu alawa da goro, ku ce za ku yi biki. Da Allah kuna so ku gani. Su gani. Ba sa sa kaya ko? Ganye suke daura. Nace in suka sako da ganyen yau suka ga yadda kuka yi, gobe ba za su zo da ganyen ba. Kuma annabi za a yi ba a gurin ai kasida su ji wannan kiɗa, to zai burge su ga ana harrakawa ana kaza. Kuma haka aka yi. Da suka tashi dawa sai suka ƙara yawa, sannan kuma sai ga su sun sassaka tsummukar. Da suka kai yanzu a karmakan lawo tun ana musulunta mutum ɗaya biyu, yanzu ya zama mutum 10 ashirin sai sun zo sun karɓi musulunci dan su lamarin manzan Allah a cikin
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Dab da azumin na ya faru ko mun ji can waje jan kamar cikin Taraba State ne, kai ya sunan garin da muka je ne inda aka Jatun anya ko a'a, can gaba ne Mamararraba. Kaga yara sun fito irin cikin shi'ari suna ga ambato ga abin ambata manzon Allah, sai ɗaruruwa. Sai wasu yara su kuma Kristas ne, dan garin akwai abin da sosai kwa sai Taraba take. Suka ce za su shiga, sai aka ce ai ba za a shiga ba, ƴan mata ne. Sai da musulunci, sai kai sun yi shiga irin da musulunci. Suka je ya aka yi aka sai ga su da fararen kaya sun samu har da mayaki. Aka ce to ai bai da za a yi ai ambatar ba musulunci. Suka koma gida suka tabba iyayensu, suka da suka ce an ce su musulunci. Suka zo ina gani na ba su musulunci, kuma yanzu haka iyayensu duka sun musulunci. Saboda irin wannan kiran ko shona li'annan nabiyya al-hashimi dahar ma kaza bala sadda udwan wa radda balala. Irin hikima ne kurun in kai amfani ko jihadu shaykh fi nasi bi qalamin laysa bil fasi. Hikima ne kurun wannan kiɗan kaɗan da suke ji da wannan taron yaran su ga su ma abun sha'awa ne. Sai kisa malam Isa Babi bayan mun dawo daga kwana uku shi ma na ga yana ba wa wani musulunci, namiji ne ko mace ne shi ma ko. To da irin wannan muke isar da irin wannan sabon bayan hikima muke ba haka kawai zaka ga ya kira shi Kirista ne ko shi kaza ne, amma yanzu yana buƙatar shiga musulunci. Muna taɓa program a rediyo Kano ko wasu suka kira su ma haka ne dai ƙungiya guda, kuma alhamdulillah har yanzu nan suna musulunci. Wani ma an za a yi tarurruka za ka ga suna zuwa a nan cikin sabon gari suke wani tola. Me yake faruwa shine kira zuwa Allah ta hanyar hikima. Wannan shine a okay, dan wa'azantar, dan wanzar da haɗin kan zaman lafiya tsakanin al'ummar musulmi. Wannan ya fi komai wahala, tunda ba za ka samu dai al'umma mu ta cakuɗe yadda kullum kai ƙara rabuwa yake. Amma muna gode Allah, mutanen mu suna da wannan ƙara har yanzu. Wannan abin da muka roki Allah ya mana saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, so zaka ga duk wanda muke tafiya da shi bai da gilli tsakaninsa da kowace irin ƙungiya addini. Mutanen mu suna da wannan, sun yi mana ƙara ƙwarai da gaske, kuma ina jin daɗi. Ni kam na gode wa Allah, billahi la ilaha illa huwa, babu wani ɓangare da za mu raba da kai. Matuƙar kai ko musulunci ka fita sai jin tausayin ka, amma in ka gane gaba da kai to gaba to sai in ji ba san. Amma duk abin da ka raba da kai na ga ai wani yawwa ko sai wasu abubuwa ne da ban fahimta ba. Misali ko na faɗi, duk yadda kake da ƙungiya wani ke da ƙungiya, to ba an samu function ko to ba za a da a haɗe ba sai sanda wasu abubuwa suka daina faruwa. Na farko shi ne dukkan daidai na tare da ƙungiyarka, wannan shi ne ke hana mu haɗin kai. Na biyu shi ne jin dukkan kuskure yana ƙungiyar da ba taka ba, ya za ya kai ya haɗu. Na uku shi ne wato da za ka ji a ranka cewa za a iya samun daidai a wata ƙungiyar kamar yadda ake samun daidai a ƙungiyarka. Na huɗu, ka ji a ranka za a iya samun kuskure a ƙungiyarka kamar yadda ake iya samun kuskure a wata ƙungiyar da ba taka ba. Ina fata an gane. In ka ji haka sai ka buɗe ƙofa ta biyar, shine tattaunawa. Za mu iya haɗuwa mu tattauna, amma za ka ga wani abu ba sa bari a haɗu guri guda ma balle a tattauna. To sai ka buɗe ƙofa ta shida in aka tattauna ɗin, shine me? Attafahum. Sai a fahimci juna kuma, a ashe kaza yake nufi, ashe kaza yake nufi. Ana samun nan sai a matsa ƙofa ta bakwai, shine attaqarub, sai ya kusanci yana yiwa. Ban iya komai sai da wani, sai in kira shi ko ya kira ni, sai mu zauna mai abin nan. To ana zuwa nan sai a samu abin da ake buƙata, shine at-tahabbu, sai ka ji soyayya kuma ta shiga. Ana samu sai a samu wancan abin da Allah ke cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, shine hanya ta tar a nan ne za a iya haɗuwa. Amma mutukar mata fitta gaba tafiya haka ta ci barkatai har abada ba za mu je inda Allah yake so. To muna gode ya Allah, wannan alamu ce. Nayi wani kasida ba da so buga ta da wannan taron da za mu yi na sallah, akwai sifofin yan ambato daga ciki akwai irin wannan sifa. In dai ka ji a ranka kana da gilli da ta ƙungiyar, to gaskiyar magana ka dawo tsoro ko ka koma zawiya a baka sabon cire. Yau zikirin Allah ne ma yau ma kaɗan ne. Ala zikirin lahi yawa. In dai ka ci kana da gilli wajen mun raba ƙungiya, mu ba haka muke. To in ka ce kana tare da mu amma kuma kana rigima da wasu, Allah ya kiyaye. Yawa kai ma kana cikin yan mun fito ko? Eh Wale Yusuf. Kyautata alaƙa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Wannan muna wannan ka wani ce mun shiga interfaith ko, amma akwai ma'anar san Allah yadda.
Taimakon wanda ba shi da iko gwargwadon hali, ko a yau in Allah ya ga za su yi dan yin gurin gusar da talauci wani a tsakaninmu kenan da juna ko. Jima mun yi lancin wani sabon system nan gaba in Allah ya da na harkar zakka da abubuwa da insha Allah ta'ala kuma za a ci gaba dan ba da kyakkyawar kulawa ga 'ya'yan ƙungiya a duk inda suke ba tare da nobanci na yare ko kabila ba. Ka gane ko da irin kabila akwai ko? Akwai Hausawa, akwai Yarabawa, akwai Fulani, akwai ma Inyamurai daga Zari ga State. So kowane dai kawai ka ji menene manufar manzon Allah, manzon Allah. To akwai kudurorin da ake amfani da su, hanyoyi gurin wanzar da wayannan manufofi da ko shine wayarwa da al'ummar annabi kai wajen kyakkyawan amfani da kafafen ya sada zumunta na zamani, social media platforms. So za ga muna amfani da su gurin isar da wannan sabon. Na biyu shine samar da makarantar addini da na zamani, shi ma muna bakin ƙoƙarin mu ko Allah ya yi kwasali duba, muna ta ƙoƙari a baya yadda za mu gina ko mu samar. Wani ya ba mu makaranta ginanniya a Minna, Niger State, kuma ya wani daban shi ma ya ba mu wata uncompleted ko baka zo muka gina ajujuwa a gurin. Wani ya gina mana makaranta a Kaduna, wani ya gina mana a Kefi ko ita secondary school ce ma yanzu babba babba wanda Sheikh Sadau. Wani kuma ya zo ya gina mana, wata baiwa Allah ce ma ta gina mana makaranta a Ɗanbare, lokacin da ta gama kwamfuti ma aka ce gashi. Sannan Alhaji Muttaka shi ma ya zo gina mana wannan masallaci da makaranta, sai da ya gama gaba ɗaya, duk da dai akwai ajin da ba sa ƙofa ba. So shi ma ya ce mana an fito gashi. To kullum irin wani ya ƙara buɗewa, Allah ya ƙara taimaka mana. Wani gina mana a garin cikin Bauchi State ko shi ma ya ce mana gashi. So kullum za ka abun ana ta yi, mu kaɗan muke yi, Allah ta'ala sai ya mana mai yawa. Ina yawan faɗi duk abin da za ka iya yin a kaso 20, to ka sa rai Allah zai baka kaso 80. Da haka mu ci gaba da dagewa. Asibiti shi mun fara ginawa da kanmu, sai kuma aka ce wayar wuta za ta fita gurin ya ma TCN, to har dai yanzu su ba mu diya ba. Amma wanda ya ba mu wannan ainihin filin ya zo ya ƙara mana fili babba ma a jikinsa wanda ya fi wancan. Ina ga shi da abin da ban faɗa ba, ya ce mu haɗa gaba ɗaya. To shi ma wannan da sun ce wuta ta bi, amma ya ce a ba ku dama ku je ku zauna da shi insha Allah, ku faɗa duk inda kuke son fili a kusa da gurin zai siya kuma zai ƙara badawa, sai a tashi a ci gaba da gini insha Allah ta'ala. So an fara ginin a nan unguwar Gaida. Muna so mu wani tsari ya zama muna da asibiti da kawai magani za a siya, amma services su zama kyauta. A nan muna da medical doctors, akwai wasu duka dai da su muka haɗu muka gina abin, wasu tun kafin su zama har suka zama wasu alhamdulillah bai a raji kowane irin sacrifice da za su yi na volunteering al'amuran da ya shafa aikinsu cikin addininsu. So muna godiya da irin wannan yunkurin da suke, kuma za mu ga duk tarurrukan mu sai sun haɗa kuɗi da kuɗinsu sun siyo magunguna sun zo, duk wanda yake da ɗan first aid box tana da naka suna yawo da ita. Hanyoyin da ake isarwa ne wallafa da yaɗa littattafan addini da na rayuwa wanda za a iya koyar da soyayyar manzon Allah a cikin su. Shi ma a kwanan nan na yi maganar da Brass Duja ko wanda ɗaya daga cikin malamai Malam Muhammad na Gudu ya rubuta, so za mu wallafa su da yawa kuma duk makarantun mu za mu raba dan canza tsarin da aka canza mana a baya kaɗan. Tsara waƙoƙin yabon fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam tare da yaɗa sako ina, shi ma hanyar sai isar sako na soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Samar da kafofin yayin suna kama conventional TV, shi ma alhamdulillah yanzu mun yi YouTube channel ya kuma samu ɗan girma kaɗan, tunda muna da subscribers su 100,000. Ba ma taɓa samun irin dai namu na masu ƙananan mataki kuma an kai irin wannan matsayin ba. Amma muna roƙon Allah kuma ya ƙara girma shi fiye da haka ne, fiye da haka ne. Wani jiya ya min waya ke cewa da Allah waya za mu siyar musu da wannan channel ɗin sai mu wani mu kuma. Na ce subhanallah, in baka ɗana ka yanka ni wanda ya nema wani. Allah ya bar mu da annabi. Sai samar da jagororin aiki, shi ma ko ina muna da su dai gwargwadon abu da Allah ya samar da ingantacciyar harkar agaji. Shi ma wannan ya faru ne by consequences. In muna taro za mu rubuta ƙungiyoyin agaji da ke Kano, sai mu nemi tallafi lokacin a baya kafin mu saba da juna, sai suka ga sai lokacin yayi, ko dai a samu yankewa communication ko jinkirin zuwa ko kuma a rasa zuwan gaba ɗaya.
To sai muka ga cewa to tunda haka ne kuma jama'a na zuwa da yawa, mu samar da wasu 'yan agaji man na musamman. Sai muka yi agajin ambato ƙarƙashin jagorancin Malam Shamsu da kuma Nura Officer. To ala ayi halin ban so mu nutsawa da yawa. Wata rana in Allah ya yarda, kamar yadda muka ce za mu shirya samina mu'tamar na musamman matan nan da za ka ga cewa manufar daban, wasu aiki su daban, abin yana harkar manzan Allah ba harka ce ta kawai social network ba, ba harka ce ta sharholiya ko kuma kawai kai hira ba. Allah a tsayin da ranka yake so. Dole in za ka bi annabi sai da tsarin manzan Allah, in za ka bi Allah sai da tsarin Allah. Komai da ka sani an taskace shi ga yadda ya kamata a yi shi. Ina fata an gane. Su so su ba fahimci na ne muka nusa. Ina ga wannan dan gab ɗin da aka dan samu ya shi sa su da kuma kullum turuwa ake ana ƙara shigowa. Su jagororin suna da nasu tsarin gwargwadon abin da ke hannunsu, ko duk wanda aka naɗa shugaba za ka ga mukan bashi takarda ga abin da ake so kai. To ko ba su da masu ƙarancin bayani ko kuma abin ya fi ƙarfinsu. Amma dukkan local government da ke Kano muna da jagorori. Dukkan wani ward ko chapter ko cell za ka ga cewa mun aji jagora a gurin a baya kaɗan. To ba san yadda aka yi aka ɗan samu ɗan wannan barkewa ba, sai ka ga wasu kawai damuwarsu shine su kwalliya, ko da Allah zai karɓi wani kwangila ko a kwalliya ko da ba zai karɓa ba. Da Allah da annabi mu gyara, mu gyara irin wannan, mu gyara. Ne amfani da wannan ranar ne dan muna da taro kaɗan gaba. Ranar in an yi sallah Litinin toron Alhamis ne, kuma muna so ya zama ya bambanta da kowanne kamar yadda na faɗi. To ba mu so ya zama to an yi irin baya kaɗan. Ki kwalliya ran da ke so kawai ki ci, astaghfirullah, ban dai zan abin nan. Yawa, so maza da mata duk su kiyaye. Daga yau in mun yi tashi to kwamitoci ya ci gaba da zama don tabbatar da wannan taron insha Allah ta'ala. Ai mun afuwa, na ci lokaci da yawa, kuma ga alƙali Sani na ta kallo na, damar lokacin nasa ne. In yi magana sai mu kira sai da Arafi, in yi magana Dr. Baba Karami, in yi magana sai ga Malam Barnan, ga kuma Sheikh Abdul Fatahi ya zo in Allah yarda. Masu kasida ma za ku haƙura mutum biyu su wakilce ku. Masu wakilci su ne Abba Na'ibawa da Malam Isa Bai, su za su wakilci. Yanzu lokaci ne na mai shari'a.
Shari'a, bismillah.
To, bismillah shi. Na tuba, na tuba, na tuba. Na tuba mai shari'a. Allah sai kai magana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. Shugaban Allah, dama ka ga na ce ba zan magana ba. Kuma ga shugaba na ya zo. Kaga ga abin da zan ce. Ai kuna nan ba abin da za a ce.
La ilaha illallah.
محمد رسول الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. لا إله إلا الله. الله الله.
Allah.
لا إله إلا
الله. Ba za ki fashi. Muhammadar Rasulullah.
لا إله إلا الله. محمد رسول الله. الله.
La ilaha illallah. La ilaha
إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول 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 الله،
لا إله إلا الله،
محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله،
محمد يا محمد،
لا إله إلا الله،
محمد يا محمد،
لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول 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 الله، مولانا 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 رسول النبي، مولانا رسول الله، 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 مولانا الله مولانا رسول الله.
يا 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 يا
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wannan shine manzon Allah. A wannan shine kowane tsuntsu ko kukan gidansu yake. Halifa na zuwa babu abin da kake ji sai tashin zikirin Allah. Allah ya bar mu da manzon Allah. Wala na halifa a shugaba na wannan zama ya yi su. Muna fata Allah ta'ala ya barkace mu da abin da ya zo mana da shi. Tun yanzu ba mun samu albarka. Alƙali Isa da Tanimu ya ce shugabansa ya zo da haka ba zai iya magana ba. Wannan shine abin da aka koyar da mu. Kai sai zan ba da abin magana ga shi Sheikh Arabi Salga, sai mu je kalmomi da zuwa fama insha Allah za mu dinga abin a taƙaice ne saboda lokacin ma da aka tsara za a tashi da kamar ya kusa wuce. Insha Allah ta'ala za je mu nemi albarka daga kowane malami da ke na gurin kafin mu yi addu'a in Allah ya yarda. Wala na halifa shi ne zai rufe mana. Da haka Sheikh Arabi Salga shi za mu buƙaci wani abu daga gare ku insha Allah ta'ala. Wala bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام.